Alpha Charles ta yi zazzafan martani a kan Sadiya Haruna. G-Fresh ya yi babban gargaɗi wa Abdul BK. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar celebrity ɗin nan, wato Alpha Charles Borno, ta fito ta yi zazzafan martani zuwa ga Sayyada Sadiya Haruna, inda nufin dai Alpha Charles Borno ita fa yanzu ba za ta ƙara yin faɗa a TikTok ba, domin kuwa fa TikTok ta riga da ta koya mata darasi. Sannan ta ƙara da cewa fa ita fa yanzu mutum dan sun yi faɗa da ita ta zagaye ta je ta faɗa wani, to fa mutum fa ba ruwanta. Sannan ta ƙara da cewa fa ita fa yanzu in dai ta riga da ta ɓata da mutum fa ta riga da ta ɓata da shi kenan fa, ba za ta ƙara yi mai magana ba. Sannan ta ƙara da cewa fa wai misali idan yanzu ta yi faɗa da wani, aka zagaye aka shirya da ita, ko kuma dai aka shirya da wanda aka yi faɗa don a ƙuntata mata, to ita fa babu ruwanta. Cewar Alpha Charles Borno, inda dai kowa ya sani dai wannan dunkulalliyar magana da Alpha Charles Borno ta yi, an san da wa take, da Sayyada Sadiya Haruna take. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku wani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Idan muka samu matsala da ke, muna ƙawance, ko ƙawata ce ke, ko abokiyata ce ke, ko ƴar uwata ce ke, ko dangina ne ke, idan muka samu matsala da ke, ba mu iya mun settle wannan matsalan within us ba, kika fito social media kika zage ni, ko kika hada da iyayena, ko kika hada da addinina, to gaba tsakanina da ke fa, tsakani da Allah, a ci gaba, kar a bari, kar a bari. How do you even people think? How do you think? Wai yanzu dan Allah, a rayuwar nan da muke ciki yanzu, idan ina da ƙawa sai na samu matsala da ita, eh, sai in je in fara ƙawance da wacce muka taɓa yin faɗa muka zubda ma juna da mutunci a social media, sai in je in fara ƙawance da ita wai dan ni ina son in baki haushi? Ke asuwa? A'a, idan ba gaba kike so ki yi da ni ba, ko gaba kake so ka yi da ni ba, a'a, kar ma a fara. Duk wani matsala da ya faru tsakanina da kai ko da ke, mu je mu sulhunta shi a private, mu je mu sulhunta shi deep within us idan sulhu za a yi. Amma idan magana ya fito social media, ye kika fito kika zage ni, ye na fito na zage ki, muka yi wa juna cin mutunci, eh, to gobe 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 ba zan shirya da kowace karya don in ba mu aladiya haushi ba. Kowace karuwa ta kama kanta, kowace karuwa ta kama kanta, kowace yar iska ta kama kanta. Idan zan yi gaba da ke, zan yi gaba da ke. Ni ba zan je in shirya da wasu karnuka saboda ina so in baki haushi ba. Ba zan yi ba. Wannan irin wannan relationship din ba za a yi shi da ni ba. It can never ever be me. Ki ci mutunci na, mu samu matsala da ke, eh, mu ci mutuncin juna, eh, sai mu zo, eh, na samu matsala da ke, kin koma kina rayuwarki, ni ma ina tawa. Wai dan in baki haushi sai in je in samu wata abokiyar gaban tawa, wai mu shirya dan mu baki haushi. Tar! So if you cannot fight your fight alone, then why do you start? If you cannot fight your fight alone, why did you even start? Hmm? To, ba ni shiryawa da kowace karya. Wallahi an shirya da kowace shegiya don in ba mu wata haushi ba. Babu wannan, babu wannan irin wannan cin mutunci da ake, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, gobe kuma ka gansu wai sun haɗe an yi sulhu. Wannan ba sulhu bane face makirci. Ba za ka taɓa kiran wannan sulhu ba. Akwai mutane da deep within them sun san fa ba za a yi wannan sulhun ba, babu wannan sulhun, amma wai sai a je a shir. Ah, muna gode shirya una thing no, but I no dey shirya with anybody. Kin yi gaba da ni, na yi gaba da ke, mu ci gaba da gaban. Na yafe miki ruwana, ban yafe miki ba ruwana. Kin yafe min ruwanki, baki yafe min ba ruwanki. As far as ba wai fitowa ne nace ki haƙuri ki yafe min ba, it doesn't concern me. Kun gane? Ki yi rayuwarki, in yi tawa. Ba ni shiryawa da kowace karya wai dan in ba mu wata haushi, in zo in dinga ɗebo maganar abin da ya faru tsakanina da wacce can daga baya ina juye miki. Eh, muka samu matsala muka rabu, eh, daga baya wai sai in zo dan ina son in ba mu wata Haushi ko kuma abokiyar gabanmu, kina gaba da ita, ina gaba da ita, sai mu zo mu haɗe kai don mu ci durun uwarta. To idan zaki iya yin faɗan dama, why didn't you fight your fight alone? Why? I no dey shirya that kind shirya. I no go ever shirya am with you. It can never ever be me. Idan na ce miki na shirya da ke, eh, mu da mu ci gaba da rayuwar mu kamar yadda muke da, wai har ni da ke za mu haɗu a guri ɗaya. Ni da ke za mu haɗu a guri ɗaya har mu yi ƙawance mu nuna da nuna shirya. Ai rayuwar nan ba komai ba ne, ya fi mutuncin nawa da kika zubar da mutuncin naki da na zubar fa. How are we going to do about it? How? Kowace shegiya ta kama kanta. Wallahi. Kina tunanin zaki zo ki shirya da ni don ki samu information ɗin wata a gurina, kin yi ƙarya. Shi yasa ba za ku taɓa jin voice note ɗina ina munafurcin mutane yana yawo ba. It can never ever be me. I no dey fear anybody. No be anybody dey feed me. You no dey feed me, I no dey feed you. I no go, ba zan ji tsoron ki ba, ce da ni ke yi ba. Ba ki ce da ni ba, ce da ke. Ba abin da zai sa in ji tsoron ki. Sannan idan gaba ne, ai ga ma. Me shirya with you just because I want to get somebody angry. I want to make someone jealous. Me shirya with you. Una go dey do una thing. I no fit. Ki fito duniya ki zage ni, ki zagi iyayena, in ki ga ki a addini na, ki zo ki same ni ki ce wai ni da ke mu shirya. To dan gutsun uwarki akan uwarki nake kwanciya. Karnuka.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine G-Fresh ya yi babban gargaɗi wa Abdul BK bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, angon Sayyada Sadiya Haruna a da, amma kuma yanzu angon Nicki Minaj. To fa ya fito ya yi babban gargaɗi wa Abdul BK, inda ya fara da cewa fa yanzu fa Abdul BK abin da yake yi fa ya fara wuce gona da iri, inda fa yanzu Abdul BK yana sa yara ko kuma dai matasa tunanin cewar fa kuɗi tsintarsa ake yi kawai, ba dai nema ake yi ba, ko kuma dai ba a shan wahala ake samun su. Sannan fa G-Fresh Kano State Material ya ƙara da cewa fa gaskiya fa yana ɓata musu sana'a, sana'ar TikTok kenan, domin kuwa ba a san ɗan TikTok ba da haka ba. Sannan ya ƙara da cewa fa yanzu misali Abdul BK yana wani shiri a YouTube fa, to fa a YouTube sun biya su biya mutum miliyan 1 ko miliyan 2. Sannan ya ƙara da cewa fa ko Abubakar Bashir Mai Shadda wanda yake sa bidiyo ko kuma dai wanda yake sa fim na awa 1 a YouTube ɗinsa baya samun miliyan 20 ko kuma dai sama da miliyan 20. Balle shi, amma kuma ya zo TikTok ya dinga cewa yana samun kuɗi. To ai dole matasan mu ta samun kuɗin ake yi a ƙasa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Cirewa daga social media. Gaskiya kenan, ba miliyan 25 ba, gaskiya kenan, with due respect. Ni gaskiya ban san Abdul Kebi yake ne ko waye. Ni wallahi ranar da na fara ganin sa, ranar da ya je wajen Adamu Zango ne dubiya. Ni ban ma san shi ba. Ban ma san shi ba ne kwata-kwata. Kuma 'yan comment section za su faɗi gaskiyan wannan magana. Mu yanzu abin da yasa zan yi magana akan wannan maganan, gaskiya yana ɓata mana sana'a. Abdul BK ni ban san shi ko Abdul KB ban san ka ba gaskiya, sai ranar da ka fara zuwa wajen Adamu Zango. Adamu Zango yake wasa yake cewa ga shi ka zo ka bashi miliyan 90 ko miliyan 80, wasa yake yi. Yana faɗa ne according to your comedy wannan. Ni ban san ka ba, gaskiya ban san ka ba. Kuma mutane ma da yawa ba su ma san ka ba. A ina ake samun miliyan kai ga baki ɗaya da 'yan Kannywood da 'yan TikTok da 'yan komai, babu wanda yake samun miliyan 25 a wata. Ga baki ɗaya na maka jama'u, babu ko mutum ɗaya, babu ko mace ko namiji, sai dai ko ta hanyar kyauta. Saboda ɗaukaka tana leading ɗin mutum ya kai wani matsayin da zai iya samun kyauta a hannun wani. Yanzu muna abubuwanmu da ministoci da governors suna taimakon mu. To sai suka ji kuma ana cewa wai muna samun miliyan 20. To gaskiya ni abin da yasa ne wannan nake wannan bidiyon kenan. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ko 20,000 baya samu. Yauwa. Kuma bidiyo da yake magana, bidiyon sa yana tafiya viral, ya tafi viral, ya tafi Miliyan 100 ko miliyan 1000 ne ma. To TikTok tana biyan views ne? TikTok tana biyan views? Yau da a ce kana kai wani shegen live gifter ne kai, ko kuma kana da wasu arnan gifters, ka gane, in ka zo ka ce mini ka samu miliyan 20 a wata, because gift a gift zaka iya samun wannan kuɗin. So kai ko live din ma you are not even active over it. Kuma wannan followers din naka ma cheating followers ne, saboda in ba me yasa nace cheating followers, ba a san ka ba a gari. Kana yawo, kana zuwa unguwa unguwa, har bayan layin ku, eh eh oh, salamu alaikum, ba a san ka ba. Ba mutane ba su san fuskar ka ba, ni ban san ka ba, kuma mutane da yawa ma ba su san ka ba, amma har kake cire wannan kuɗin. To ko Ali Jita ma da kwanaki yake cewa, ni Ali Jita yake cewa yana samun miliyan 30 ne a Freedom Radio da Yaya Jita ya faɗa. To ko shi Yaya Jitan ba cewa yayi a YouTube ko TikTok yake samu ba. Yaya Jita yana ɗan kasuwancinsa, ya ce da buge-bugen da yake yi haka ya ce. Ko Yaya Jita kai, ba wanda yake samun miliyan 20 duk Kannywood. Wannan sai dai ka tsallaka irin su Lagos wanda suke dealing da billion of streams, su ne suke samun irin wannan kuɗin duk kwana ɗaya ma, na yadda na sani. Amma a arewa ka zo kana ba wanda ya san ka zo kana wannan maganan is very wrong. Kai ba ma san ka ba ne ba ma gabaki ɗaya. Followers ɗin nan na cheating ne kuke samu kuke organizing. Wanda ya zo ya hau sama caye yan TikTok ko wane ne, ko kuma ko ya ce ma kai din ne ma, ba za a rasa wanda ya san ka ba, amma kai ba a maka sanin da zaka ke cire kuɗi ma da ya kai 100,000 ba. YouTube gaba ɗaya, views ɗin YouTube nawa ake biya? Hamisu Breaker, waƙa nawa kai waƙa guda nawa kai kake samun kuɗi a YouTube? In bidiyo ka saka na sakwanni a YouTube, bidiyo a sakwanni na sakwanni ba sa kawo kuɗi a YouTube, ba sa kawo komai a YouTube, saboda YouTube shi yana amfani da view hours ne. To ko su Mai Shadda ba su samun wannan kuɗin. Bari in gaya maka gaskiya, su Bashir Mai Shadda da suke saka fim a YouTube ya tafi wajen views, fim na wajen awa ɗaya a kuma samu views wajen miliyan 3, miliyan kaza, ka gane? To ba a samu. Kuma kai yanzu ga videos ɗinka ma a YouTube ɗin wannan Abdul KB ɗin, ga videos ɗinka nan a YouTube wanda views ne baya wuce 2,000. Bidiyon ka na rabin minti za ga views 3,000. Ya za ka zo kana mutane wannan ƙaryar? Me amfanin wannan ƙaryar? Matata ma ta ce ita ba ta san wannan ba. Matata ita ce number one in kana maganan gulma, masu gulma a social media. In ka samu matata, matata duk wanda yake kan social media ta sani tun kafin aure ta, tun tana amfani da user account. Mu da muke harka da ministers da gwamnoni, ni na ga shugaban kasa ba su ɗaya ba su biyu ba. Ni ba zan ce maka na samu duk miliyan 20 ba. Miliyan 20 a wajen masu kuɗin gaske ma, Mustin Best Teacher ya yi 5,000 ka bashi ranar da ya kai ka wajen Adamu Zango. Adamu Zango ma baka san yadda zaka ka je wajen shi ba. Ka gani? Baka san yadda zaka ka je wajen shi ba. Me yasa ku irin wannan ƙaryar? Saboda ni na ɗauki Musti, Musti manaja na ya kai ni ya mun je wajen Adamu Zango. To shine shi the following day kai kuma ka kirawo Musti. Musti ƙarshe 5,000 fa ka bashi ba, da ƙyar ka bashi 5,000. Da kace ka ba wa Bado 800,000. To Bado don kutumar Bado, Bado kai a ina wannan ya baka 800,000? Me yasa ba ku da hankali ne? Content ne yayi da Bado ya ce ya ba wa Bado 800,000. Ƙarshen aka gama bidiyon ina 10,000 zai ba wa Bado ko 20,000 ko 30,000. Ya bayar da yawa kenan. Amma ƙarya ne. Shine magana, ana ɓata mana sana'a, shi sa na fito ne.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labaru, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Alpha Charles ta yi zazzafin martani akan Sadiya Haruna bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Alpha Charles Borno, ta fito ta yi zazzafin martani ga Sayyada Sadiya Haruna, inda a kwanakin baya kowa ya sani dai wani ɗan rikici ya faru tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da kuma Alpha Charles Borno, inda har ta kai ta kawo suka yi wani faɗa. To akan hakan ne dai fa yanzu ma Alpha Charles Borno ta fito a karo na biyu inda ta mayar da martani, inda ta ce fa ita fa yanzu ba ta da lokacin ma yin faɗa a TikTok. Sannan ta ƙara da cewa fa wai dan ta yi faɗa da mutum kuma sai je zagaye ya kama abokantaka da ƙawar mutum fa wannan ba shi ne fa gaba ba, domin kuwa mutum fa fitowa zai yi gaba da gaba a yi gaban, ba dai dinga yi a gefe ba. Inda akan wannan magana da ta yi dai kowa ya san inda Alpha Charles Borno ta fuskanta ko kuma dai ta nemi alƙibla, domin kuwa fa Alpha Charles Borno kowa ya sani dai da Sayyada Sadiya Haruna take. Sannan kun ji cewa Gfresh Kano State Material ya yi babban gargaɗi wa Abdul BK, inda fa Gfresh Kano State Material ya fara da cewa fa a gaskiya fa Abdul BK yana kashe zuciyar matasa, Domin kuwa fa yanzu kowane matashi ya ɗauka cewar tsinto kuɗi fa ake yi. Sannan ya ƙara da cewa fa Abdul BK ya kamata ya dinga gyarawa, domin kuwa yanzu ya sa wani matashi ya je ya hau saman billboard. To yanzu kuma ba a san meye next fa abin da zai faru, Allah ma ya kiyaye. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.